Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 66, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Ai shi kenan. Ina kallo sai dai a yi ta ba ta abu ana cewa yara ne. Ni ma Allah ya raya min nawa yaran. Ya ce amin. Ta miƙe ta bar wajen kafin ya gaya mata baƙar magana. Haka rayuwa ta ci gaba a gidan Usman. Ba wai sai Sauda ta daina fitina ba ne, amma dai ta yi sauƙi sosai. Yawancin lokuta ma sai dai ta tsaya a kan Abban. Shi kuwa yanzu idan ya ga za ta ɗaga masa hankali sai kawai ya yi mata yaji. Ba zai kai wa Momi kwananta ba, sai dai kawai ya siyo abincinsu a waje, kuma ya kulle ɗakinsa. Har sai ta gaji don kanta ta nemi shiri sai su shirya. Haka kowa ya haƙura da ita, saboda Hausawa sun ce hali zanen dutse. Duk sallah zai yi musu kaya kala uku ita da Momi. Sannan Baba da Ahmad za su yi wa Momi kaya masu tsada, kowa ɗaya, yayin da su kuma Madu da Salim za su siyo mata takalmi da jaka masu kyau da tsada, ga mayafi irin wanda ake yayi. Haka shi ma Abban za su yi masa ɗinki. Sai da Momi ta yi da gaske da su sannan suke haɗawa da Baffa ƙarami, shi ma su yi masa kayan sallah. Duk sallah da fushi Sauda take yin ta, saboda ita gani take kamar kawai wayo ake mata a ba wa Momi kaya da suka fi nata. Ga shi Abban yana ƙara ba ta haushi idan yaran suka yi masa ɗinki. Ya dinga rawar kai kenan yana yabon yaran har sai ya ba ta haushi. Haka ma da babbar sallah bayan an gama raba naman za a yanka ragon Madu a shige da shi wajen Momi, tana ji tana gani. Kusan duk wani abu da take burin mallaka tana zaune sai dai ta gan shi a wajen Rabi. In ba a yi haka ba to sai dai Abba ya sai biyu ya ba su kowa ɗaya. Ta ƙi kuma ta gane ta kawar da kanta daga kan Rabin. Don haka take yawan zama cikin damuwa. Ga shi ta gama karatu, result ya fito, har ta yi bautar ƙasa a makarantar 'yan mata da ke kusa da su. Sai dai ƙiri-ƙiri Abba ya hana ta aiki. Ya gaya mata shi ba zai juri fita kullum ba. In tana so sai dai ta tara alawi ɗinta ta yi jari ta sami wani abin da za ta dinga sayarwa. Ta zata za ta iya canza masa ra'ayi, don haka ta cinye alawi ɗin kuma ya ƙi barin ta aikin. Sannan ya hana ta jari. In ta yi magana sai ya ce, ita ma Rabin ba ni na ba ta jari ba, da kanta ta nema. Har yanzu babu ko ɗarina a kasuwancinta. Ke ma idan kika samu ki fara ba zan hana ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Zulaiha da yake lokacin da tana bautar ƙasa tana samun ɗan kuɗin alawi da gwamnati take ba su, to abubuwa sun zo mata da sauƙi. Domin ko baffan nata ma ba ya wani damunta da aure, saboda yanzu tana ba da kuɗin cefane a gidan, har shi ma ta ba shi na kashewa. Ita ma Sa'a hankalinta a kwance. Bayan ta gama bautar ƙasa ne matsaloli suka yi kunnowa, don a lokacin babu kuɗi kuma ba ta samu aiki ba. Don haka nan da nan baban nata ya tasa su a gaba ita da Sa'a. Ga mutan garin suna cewa ta zama uwar mata ko saurayi babu. Mahaifinta ya ba wa limamin garin ita sadaka. Amma kafin bikin ya haɗu da hatsari ya gamu da shanyewar ɓarin jiki. Don haka aka haƙura da auren. A haka sai da ta shekara 3 a gida Fatahiyya da Zahra har sun haihu. Sannan katsam ta samu aiki a nan FCE Bichi. Aka ɗauke ta a nan academic staff. Ba ta shekara da fara aiki ba ta haɗu da mijin aure a makarantar. Lakcara ne shi, yana da mata biyu. Ita Zulaihan zai yi ta uku da ita, ya ajiye ta a nan Bichin. Nan da nan kuwa aka yi biki irin wanda suke so. Don ya sakar musu kuɗi amarya ta tare a gidanta nan Bichi yayin da sauran matan nasa suke cikin Kano. Rabi ce a zaune a kan teburin karatun da yake ɗakinta. Tana shigar da cinikin da aka yi na zannuwan gado da turare a wannan watan. Tsakanin zannuwan gado, turaruka da kuma abin turarukan ta sayar da kaya na wajen ₦300,000 a watan. Don yanzu kaya har Abuja take aikawa da su. Fatahiyya da kuma Ummi 'yar gidan Baraka suna siyar mata. Ta ajiye biron ta kalli total ɗin tana yi wa Allah godiya. Ba ta son kishiya, amma zuwa yanzu za ta iya cewa kishiya ta zamar mata alkhairi kuma mabuɗin ido. Da ba su samu wannan matsalar ba har Abba ya kore ta ba, ta san da yanzu tana nan ba ta da komai nata sai faɗa da kishiya.
Amma yanzu ga kasuwancinta kuma ga gidan hayarta duk shekara ana karɓar mata 300,000. Ga shi tana zuwa Islamiyya tana ci gaba da ƙaro ilimi. Ƙazafin da Sauda ta yi mata na yawon bariki kuma sai ya sa aka ƙara saninta a unguwar, saboda yadda aka dinga nuna ta. Da abin ya wuce kuma sai ya zama mutane da yawa a unguwar sun zama kwastoma ɗinta, musamman na turare da humra. Su kansu yaran sai yanzu ta gane yadda suke son ta suke tattalin farin cikinta. Kuma shi ma Abban sai dai kawai ta ce alhamdulillah, domin tun bayan wannan rigimar abubuwa suka yi musu sauƙi. Tana kallonsa, idan matarsa ta birkice masa zai yi ta ƙuncinsa shi kaɗai, don wani lokacin ma ba ta ko tambayarsa damuwarsa. To masu saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na A Dalilin Kishiya, wato A Dalilin Tuwo. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu sauraron mu. Ina ganin comment naku ina jin daɗi sosai sosai, mun gode sosai. Sai mun haɗu a wani sabon littafin nata insha Allahu da zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe a Tutar Arewa TV. Kuna danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bagarama. Eh, personally. Personally. Eh, lakatutu, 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 lakatutu. Eh, shaku, shaku, shaku. Eh, shaku, shaku. Babarisa, action lady, the golden eyes, beautiful lady. Party after party after party after party. Babarisa.
Ku taya ta mana.
Babba ba yaro ba, ba sa'an yaro ba. Babban kadangare sai bango, sai gini ya tsage gara ta kan san mashiga. Motar ku ba biya ba sauka. Ba ranar shigar ta ba mu a ciki, muna gida mun bacci. Yo baya kama yadda bargo.
Allah sai ni yalla bai. Allah sai ni yalla bai.
Nan ba gudun mawan ne he ta gamar idanu. Oga da bura ya dama ku za ku fara kurba.
Mai taimakon